Don haka ku garzayo wannan cibiya tamu mai tarin albarka, ku zo ku anshi wannan ingantaccen magani namu. Namijin da gaban shi ya ƙanƙance ya koma ɗan ƙarami, da yardar Ubangiji in dai yana amfani da wannan maganin namu, buƙatarsa za ta biya. Wani namijin ma da ya fara kusantar iyalin shi zai je ɗan mintuna kaɗan ya gaji, wanda ita kuma ba tare da ta samu biyan buƙatar ta ba. To da yardar Ubangiji idan kai amfani da wannan na magani namu, zaka kai awa 1 ma ko fiye da haka kana biya ma iyalinka buƙata ba tare da ranka ya ɓaci ba. Kuma da yardar Ubangiji in dai kai amfani da wannan magani namu mai suna Tauraruwa, in Allah ya yarda, da yardar Ubangiji zaka ga biyan buƙata. Don haka ya kamata ka garzayo domin ka biya ma kanka da iyalinka buƙata. Kuma sa'an nan idan kana da mata, ni'ima da sauransu, baka jin daɗin amfani da ita, mu'amalan ku, rayuwanku na auratayya, to da izinin Ubangiji idan kuka zo wannan cibiya tamu mai tarin albarka, da yardar Allah ka kawo kukan ga gidan mutuwa, kuma in Allah ya yarda za mu share maka hawayenka, wanda za mu baka magunguna wanda ya kamata zaka je kai amfani da su, wanda sai da muka tace su, tsaftatattu ne muka kawo maka da su, wanda ba za su yi maka illa a cikin jikinka ba in ka sha. Da yardar Ubangiji in dai kai amfani da shi zaka ga biyan buƙata, wanda har sai ka kira mu kai mana godiya da izinin Ubangiji. Don haka ku tuntuɓe mu akan lambobi kamar haka. Na gode.